Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa, kashi na 42 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Haka muka kwanta kowa da tunanin da yake a zuciyar, sai asuba muka tashi. Bayan na yi sallah na fito na share gidan, na tara kwanuka da aka yi amfani da su ina wankewa. Ina cikin wanke-wanken ne na kusa gama sai ga ina ta fito. Cewa ce da ni dama ko a can abin da yake yi kenan, an zo nan za a yi mana gwallin banza ko? Na ce ina kwana? Bata amsa min ba, ta shiga ɗaki, sai ga ta fito da kwanoni masu yawa ta zube min. Ashe mama na daga ƙofar tana kallon mu. In ta wuce tana maganganunta, sai mama ta ce, kai wannan bala'in da me ya kama? Dan Allah ba a barin mutane su ji abin da ya dame su ne a gidan nan, sai a dame mu da fitina da farar safiyan nan. Wai na hana inda ake so a gidan nan, idan kuma kin saka kanki a ciki to ke ma sai a yi da ke. Mama ta ce in ma za ki iya nan da shekara sai ki ta yi. Mu ba kula ki zami ba, in kin kya gama kya gaji, ai ga ki ga wurin nan. Wannan abu da me ya kama, kin kwana fitina kin tashi da shi, duk yarinyar nan bata kula ki ba. Sai ki ba kanki lafiya, wannan ai zubar da mutunci ne a gare ki. Nan dai suka dan cacan baki tsakanin su, ba wanda ya kula ta. Ni dai na gama na shige daki na bar su a nan. Wanka na fito ne ina cikin gyara jikina sai ga Sa'adatu ta shigo ɗakin Ummi. Ta same ni muka gaisa. Nake tambayar ta yaya jikin nata, ta murmushi ta ce jiya na samu bacci sosai wallahi Safiya. Na gode ƙwarai, wallahi ban da abin da zan faɗa miki sai dai kuma ki yi haƙuri da halin inna dan Allah. Na murmushi na ce ai inna uwata ce. Faɗan su gare mu wata rana zai ƙare, za ta gane bai da amfani. Dariya ce ta ce kai ya dai, sai dai kawai haƙuri. Muna nan muna ɗan hira sai jin murya inna muka tana kwala masa Sa'adatu kira. Share uwar ta ta kamar bata ji ta ba. Sai da ta ƙara kiranta ta ce tana zuwa, ta ci gaba da maganarta. Sai da na ce ta je kira tana kiranta ta je sai ta dawo. Bayan fitarta ne na ci gaba da shirina, na ce ma Ummi gidan gwaggo ta zan tafi in gaida ta. Ta ce da ni aiko da kin kyauta. Na ce a ɗebi tsarabawa ba kowa har da maƙota. Ta ce ki dai ɗiba sai ki ba mutanen gidan, sai a ba na maƙota. Dole na tsaya ne kamar yadda ta ce in yi ɗin. Ta ce haka ya yi. Bayan na raba na ɗauki na fannin su gwaggo aka fitar min da shi waje, inda zan samu mashin ɗin da zai kai ni gidan gwaggo. Muka fito ni da ƙanwata da za ta raka ni gidajen 'yan uwanmu. Muka hau mashin sai gidan gwaggo. A nan muka shiriri ce da ita har lokaci yayi muka fito. Mun tashi muna shirin zuwa gidan mamanmu. Bayan mun yi sallah azahar ta dafa mana taliya Hausa da manja. Mun ci sosai domin na yi kewarta. Muna shirin tafiya ne sai ga kanina nan ya zo akan keke yana cewa anti ki zo kin yi baki. Wallahi baki ga bakin ba, wata katuwar mota suka zo. Sun zo wai gaida baba, shine Ummi ta ce in kira ki. Na ce Shafi'u ka ce fa ni. Wallahi anti dan Allah ki sauri. Dan da ganin su masu kuɗi ne, baki ga motar da suka zo da ita ba fa. Gwaggo ta ce yi maza ki je tunda an aiko kiranki. Allah dai ya sa mu ji alheri. Dariya ne kawai na ce bari mu yi je. Na ajiye mata sako a nan na tafi. Juya muka yi zuwa gida, tunda muka karyo kwana na hango mota. Na ji gaba na faɗi, na ce to waye ya zo har nan wurina? Haka dai muka shiga gidan da fargaba kowa ya zo. A ƙofar Ummi muka hango takalman su. Wurin mama na nufa ina tambayar ta ko su waye, ta ce haba Safiya, ashe abin arziki muka samu baki sanar da kowa ba, sai yanzu da bakin suka shigo gaida mahaifinki suke sanar da mu. Na ɗan ji kunya na ce kai mama, to ba gashi yanzu kun sani ba. Na faɗa cikin shaƙe murya, ai baki sani ba, tun shigowar su mutuniyarki ta shige ɗaki bata fito ba. Na cewa kenan mama? Ta ce wa kika sani banda innaku uwar 'yan hasada. Ana can ɗaki an shige. Bari in shiga ɗakin babanku ki ga abin arzikin da suka zo mana da shi. Ya Hassan ne ya shigo da kwalaban abin sha gidan a cikin leda, yana sauri ya nufi ɗakin Ummi da shi. Na ce Allah sarki ɗan uwa, ko ina ya samu kuɗin Da ya karɓo wannan abun oho. Ya fito ɗakin ya gani ya ce, "A'a, ashe ma kin dawo. Ga baki mun samu daga Abuja sun zo wurinki. Ke kuma kin zo nan kin tsaya. Me kike jira?" Jin na da ya sa Ummi da ke zaune a takura ɗakin fitowa ta bamu guri. Nan na shiga da kunya ɗakin da sallama, suna zaune saman tabarmar da aka shimfiɗa musu. Hankali kwance, ga ɗan wake a gabansu da aka yi a gidan. Suna ci da cokali. Hamza ne ya amsa min sallama. Yana ɗauko ɗan waken a kwano ya ce, "A'a amaryarmu, ina kika je ne? Babu izini haka?" Ɗan dariya ne na ce, "Gidan kakata na je. Dan tunda na zo ban je na gaida ta ba sai yau, sai kuma aka ce min na yi baki." Nan ya ɗan dago kai ya kalle ni. Sai cin ɗan waken shi yake yi kamar bai san ma ina wajen ba. Yanda ya share ni ya ci gaba da cin abincin shi. Ya ce, "Dama ai ba ita muka zo gani ba. Mun je ga wanda muka zo duba, ga shar ummin ma ta ba mu wannan abincin da na daɗe ban ci ba." Na ce, "Ai ko abu yayi kyau, amma sai dai ka ci kaɗan, ka san a gidan surukai kake." Ya ce, "Ina, a yanzu ni ma na zama ɗan gida. Ba kya gani na ƙuryar ɗakin Ummi a zaune?" Ƙara shiga ɗakin ne yayin da na ɗan rakube a gefen ɗan gadon katakon Ummi, sai Hamza ke cewa da shi, "Ai gara ki faɗa mai idan na ga yana batun cinye kwanan." Na ce, "Yaya hanya?" Suka amsa da lafiya. Na ce, "Amma uncle, shine da muka yi waya da kai ɗazun baka faɗa min kuna hanya ba, ai da shi a shirya maka wani abun ko?" Ya ce, "Akwai shirin da ya fi wannan ne a gare mu? Mun zo mun ga mai jiki kuma mun gabatar da kanmu, an kuma ce an bamu abin da muke so a gaya mun. Abin da nake so ai ya fi wannan daɗi tunda an faɗa mini, ya fi mun komai farin ciki." Ya tsame hannun shi daga kwanon tare da ajiye fork ɗin da suke cin ɗan waken da shi. Ya ce, "Na ji daɗi da Ummi ta ce kin faɗa mata komai a kaina. Shi kuma baba ya amince da ni albarkacin madam. So ni yanzu ban da wani shakku na neman ki don na ga inda kika fito da kuma 'yan uwanki, na kuma yaba da abin da idona ya gane min. Ƙarya da rashin asali shine ba a son a cikin zance. Na ga komai kuma na gamsu da hakan. Yanzu idan na koma mun yi waya da madan da mijinta, za a zuwa nema mun auren ki kamar yadda shari'a da al'ada ta tanada. Don na faɗa miki ba na son a ɗauki tsawon lokaci. Ina buƙatar azumin bana na yi shi da matata a ɗakina. Ni ma kin ga sai in fita daga cikin tsawon goraye ko?" Kaina na ƙasa, duk kunya da nauyi sun cika ni. Suka ce in kira musu Ummi su yi sallama da ita don za su kama hanya saboda garinsu da nisa. Na tashi tsam zuwa kiran Ummi ɗin, na samu tana ɗakin mama. Can na same ta na faɗa mata za su wuce, ta taso su yi sallama. Zuwa ta suka yi sallama, bayan godiya suka ajiye mata kuɗi. Sai dai ta buƙaci da su je su gaisa da su mama, suka ce sun gode, nan aka yi musu iso suka shiga wurinsu. Kowace ya ajiye mata ɗaurin 'yan 500 a gabanta. Yaran gidanmu sai bin su da kallo suke. Wasu suna faɗin wai bature ne saboda yanda uncle yake da fari, domin fari ne sosai, haka ma abokin nasa. Mun fito muka sami Yaya Sani da direba a waje, suna ganin mu suka taso. Na ce, "Yaya Sani, baƙinka za su wuce don na ga kai ne mai masaukin baƙi a gidan." Ya ce, "Ai dole Safiya, an ce min baƙin ƙanwata, ai ban da zama." Dan murna murmushi ne don jin abin da ya faɗa, na ce, "Yaya na na kaina, Allah ya bar mun kai." Amin suka ce, muka karasa wurin mota. Sai shi Hamza ya ce, Hamza ne ya ce shi wallahi garin nan ya yi mishi. Muna ta mishi dariyar yadda yake yaba garin namu. Ɗan ja da baya suka yi suka ba mu wuri. Jingina muka yi a jikin mota, ya ce, "Safiya, ba zan ɓoye miki ba, na ji daɗin yadda iyayenki suka tare mu sosai, kuma mahaifinki na same shi yadda nake so, dan ba masu kwaɗayi ba ne." Ya ce, "Shi wannan yayan naki ya kuke da shi ne? Na ga yana da kirki sosai, sai dai alamu ya nuna min bai yi karatu mai zurfi ba ko?" Na ce, "Yayana ne kuma mai kula da ni." Na ɗan bashi labari na sama-sama. Muna cikin hira ne Hamza ya dawo ya ce, "Kai mu je in ba so kake yi mu yi kwanan garin nan ba. Dare fa yayi yanzu." Ya ce, "Ni ba bako ba ne, kai ne dai bako yanzu. Kai ne dai bako yanzu, ni in ta kama ma sai na kwana a gidan nan, ko in ce na zo kenan." Hamza ne dan harare shi ya ce, "Haka za ka yi mun ko? Safiya, kin dai ji abin da ya faɗa ko?" Murmushi ne kawai.
Zai bani kuɗi. Na ce a'a, wanda ka bani da zan zo ban kashe su ba duka. Suna nan su nake amfani da su. Ya ce to ƙara ki kuma kashe su ɗin dan ai kuɗi abin kashewa ne. Karɓa ne ina godiya, juya wurin Yaya Sani suka yi magana cewa ina fatan idan za ta dawo za ka yi mata rakiya. Yaya Sani ya washe bakin jin daɗi ya ce ko yanzu ta tashi a shirye nake ni. Sai na ji ya ce ki tabbatar tara kuka dawo da shi Abuja, na Abuja nake so in tsaya ba sai an yi biki zan wuce ba. Na ce an gode, in dai kin shirya sai ku sanar da ni, direba zai zo ya ɗauke ki. Na ce mun gode. Bai yi magana ba suka shiga mota, muna tsaye muna kallon suka ɓace mana. Sai na ji wani irin daɗi a raina, na ce me nake yi haka ne, ba dai har son Suleiman ya kama na haka ba. Maganar ya isa ce ta katse mun zancen zucin da nake, dan cewa ya ikon Allah Safiya, ina kika samu wannan haɗaɗɗen mutumin mai karamci? Duba fa kiga kuɗin da ya bani ko ƙirga bai yi ba, kawai ɗebo su ya ban. Ya Nura ne ya so da sauri ya ce ina can wani wurin labari ya same ni wani ya zo gidanmu yana rabon kuɗi har da 'yan unguwa duk sun samu. Ya Sani da ke saka kuɗin shi aljihu ya ce ba shakka ai sun tafi, ko mu kan mun ji da musu aljihunmu. Gani ne ya yi wani iri, na ce ya Nura kar ka damu. Idan ka dawo ya Nura zan maka naka. Muka jera zuwa cikin gidan tare muka samu suna ta farin ciki da zuwan bako. Suna gani na mama ta ce kaga ya albarka. Tun yanzu mun fara ɗiban ladan haihuwa. Ɗaya kike tamkar da dubu. Murmushi ne ta ce Allah idan ya jarabce ka da wata kaddara ka yi haƙuri sai kuma ya saka maka ta wata hanya. Mu kan mun shaida kuma mun gani. Ɗakin mu na shiga inda na samu Ummi ta yi tagumi zaune. Tana gani na ta nisa ta ce sun tafi? Na ce mata i. Kin ga irin alherin da ya zo mana da shi kuwa yar nan? Ni abun ma na kasa gasgata shi a raina, wai yau ke ce Allah ya yi wannan buɗin a gidan nan. Ga ina ku can har da ita wurin yabo, ba kunya kamar ba ita ce take tijara a jiya a gidan nan ba. Na ce ƙyale ta Ummi, ni ba ta gabana. Na fito mata da tulun kuɗin da ya bani na ce ga su ya bani. Zaro ido Ummi ta waje ta ce duka wannan kuɗin haka? Sai kuma ta yi shiru ta ƙara cewa ni fa abin tsoro yake bani. Na ce Ummi addu'a za mu yi dan aikin gama ya gama tunda ya ce baba ya ba su ni. Ko kiran da aka yi min a waje ne ya katse mu, na fito da sauri na bar Ummi da kuɗin a gabanta. Ina fitowa aka ce baba ne yake kira na. A ɗakin shi komawa ne na sako hijabi zuwa wurin amsa kiran shi. Ina shiga ɗakin baba ido na ya tozali da kayan abinci a gefe guda masu tarin yawa. Na yi mamaki na ce a mota duka suka ɗauko kayan nan. Shiga ne da sallama na samu baba. Ya ɗan ɗago daga kwanciyar da yi, na ce baba ya ƙarfin jikin naka? Ya amsa da lafiya lau Safiya. Sai kuma ga baki mun gani da rana tsaka. Kaina na sunkuyar ƙasa ya ce ai da kin sanar da mu zuwan sai a san shirin da za a yi musu. Yanzu gashi sun zo babu komai sai ɗan waken da mahaifiyarki ta ba su. Na ce baba ai sun ci sosai sun gode. Ya ce kayya ai yana da yan kaji da su aka yanka musu. Amma dai na faɗa mishi wani zuwan idan zai sanar da mu. Safiya ina kika haɗu da wannan mutumin ne? Ba fa ƙaramin mutum ba ne da ganin sa ma. Da ganin shi ma ba sai an faɗa wa mutum ba. Sun koyar da kai ƙasa ne a hankali na ce baba ƙanin mijin maman biyu ne da nake wurin ta a can Legas. Sai ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce ya san da matsalar da yake ciki kuwa, dan kar a yi abu a cikin duhu a cutar da mutane. Kaina a duke ƙasa na ce baba ya sani dan shi ma matsalar mu iri ɗaya da shi. Anti ta haɗa ni da shi ne. Da sauri ya ce subhanallahi, yanzu shi ma yana ɗauke da wannan larura a jikin shi. Na ce baba yana da shi. Na ce shi ma aure gayi ashe matar na da shi ban sani ba sai da ta shigo aka sani. Ya ce wa iyazu billahi, kai mutane ba su da imani a rayuwarsu. Mutum kamar wannan amma an cuce shi an haɗa shi da mai ciwo. Ya ce Allah ya ba ku lafiya. Na ce amin baba. Yana ta jijjiga kanshi alamar jimami a ran shi ya ce ya zo da buƙatar aurenki, na yi duk wasu kwana-kwana amma ya ce a yi haƙuri a bashi ke. Ya san matsalar, ashe abin da yake nufi kenan dama. To na dai bashi baki ya ce zai zo da magabatan shi a tsayar da rana don baya son abin yayi nisa sosai. Na haka za mu iya ganin shi kowane lokaci. Na ce to baba. Ya ƙara da cewa Allah ya sa a yi da mu, Allah kuma ya kare mana fitina.
A zuciyata na ce amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.